Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu abokan hira, barkamu da warhaka. Ina fata kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Ku yi haƙuri, kwana biyu za ku ga labari ya zo sai kuma a ga bai zo ba, sai ku ji ni shiru. To, hakan dai ya samu asali ne a dalilin wasu 'yan ayyuka da suka sha min kai, ba wai haka kawai nake yi ba. Ina so ku sani cewa duk abin da nake kuna raina kuma hankalina yana kanku, kuma ba ni da wani buri face in kawo muku labarin da zai nishaɗantar da ku kuma ya ilmantar da ku. Idan kun ga ban kawo labari ba, to tabbas ina mai tabbatar muku da cewa dama ce ban samu ba. Akwai waɗanda suka yi ƙorafi suka ce yana da kyau in dinga sanar da su idan ba zan kawo labari ba. To gaskiya so tari ni kaina bana sanin cewa ba zan samu kawo labari ba har sai idan lokacin da zan kawo labarin ya ƙure min babu yanda zan yi. Amma a kullum ina tashi da niyyar na kawo labari, sai dai idan dama ta hana ni. Sannan tashan mu ta Zamrush, in Allah ya yarda muna so mu fara kawo sabon labari, tunda labarinmu na gobe na ya tsaya kasancewar marubuciyar ta yi aure, kuma kun san da yadda al'amarin amarci yake, sai ta gama cin amarci tukunna kafin ta zo ta ci gaba da kawo mana labari. Don haka akwai sabon labari wanda za mu fara kawo shi insha Allahu tsakanin jibi zuwa gata. Sai dai mun ɗan samu canji a yanayin da za mu dinga kawo labari. Labari zai ci gaba da zuwa kullum, amma idan labari ya zo a tashar Abokiyar Hira yau, to wanda za mu kawo a tashar Zamrush TV shi zai zo gobe. To kun ga ya zama na cewa a kowace tasha za mu dinga tsallake rana ɗaya. Ina nufin idan yau mun kawo labari a Zamrush, to gobe a Abokiyar Hira za mu kawo. Jibi mu kawo a Zamrush, gata mu kawo a Abokiyar Hira. So insha Allahu haka labarin zai tafi mana yanzu, kuma in Allah ya da zan iya ƙoƙari na in ga cewa ba a dinga samun matsala ta rashin kawo labari ko kuma ɓata lokaci ba. Insha Allahu labari zai ci gaba da zuwa ƙarfe 4:30 agogon Najeriya. Ina fatan za a ci gaba da haƙuri da ni, Allah ya bar ƙauna, ina mai godiya ƙwarai a gare ku. Bismillahir Rahmanir Rahim. Zanen Dutse kashi na 29. Galadima ya sake gyaran murya sannan ya sauke muryarsa ya faɗi magana ta biyu. Magana ta ƙarshe kuma magana mafi girma kwatankwacin labarin rasuwar Umar Faruk. A bincike na biyu ranka ya daɗe. Sun ce ta kamu da cutar ɓarin jiki ko ma fiye da rabi ranka ya daɗe. Don idanunta ne kaɗai suke iya motsi a dukkanin jikinta. Ku miƙo ta nan. Bismillah nan ɓangaren. A ɗan gyara. Yauwa, riƙe sosai. Maganganun da kake ji kenan a cikin shirin da ke ratsa katafariyar makabarta da ke cikin gidan masarautar Kiyari. Mutane ne jingim ke ta ratsowa suna ta bi ta tsakanin tarin kaburburan da ke jere a ciki. A haka aka dinga taho da gawar ta hannun mutane, har aka iso zuwa gaɓar da ƙasar kabarin da aka haƙa take tona tana jira. Cikin wani rami da yake gida matabbaci, ƙarshe kuma mai jiran dukkanin wani mai rai. Kowa gare shi zai koma, bambancin kawai shine sanadin zuwan kowane ran daban yake kamar yadda Ubangiji ya tsara. Bayan masu aikin kabarin, a gefe ‘yan uwa kuma majibanta mamacin ne ke tsaye, har zuwa sanda makarar ta iso gare su suka saukar da ita a gefe. Madaki na tsaye kusa da Saifuddin kafaɗa da kafaɗa cikin yanayin tsawo iri ɗaya. Dukkaninsa sanye da fararen kaya wanda babu aiki a jikinsu. Sai dai Saifuddin na sanye ne da wani sauƙaƙƙen naɗi wanda ya tsaya kamar hula a kansa. Yayin da Madaki ke sanye da hula tangaran kalar ruwan ƙasa mai haske, wadda ta dace kuma ta haska yanayin fuskarsa da ba za ka taɓa hasko ɗimbin alhinin da ke faruwa a ƙasanta ba. Tunani ne kala-kala ke yawo a cikin kansa tun daga zuwansa a yau, na labarin da ya iske game da ciwon Fulani da kuma ganin fuskan mahaifinsa mai martaba. An ce wai sarki shugaba ne mai ɗaukar dukkanin alhakin jama'arsa da kuma matsalolinsu har ma ya iya magance su. Amma abin da ya gani a safiyar yau bayan zuwan nasa ya tabbatar masa cewa al'amarin da ke faruwa a yanzu ya taɓa mai martaba fiye da tarin abubuwan da ya sani a rayuwarsa. Bai taɓa ganinsa ya gaza ko ya karaya akan komai ba tsawon saninsa da shi. Shi mutum ne mai tsayawa da jajircewa akan abu. Wata irin jajircewa da ta sanadinta ne ya tsinci kansa a rayuwar da yake yi yanzu. Shi ne mutumin da yake kwaikwaya a irin wannan halin, har yake ganin ci gaba a nasa al'amuran shi ma. Amma idanun mai martaba da ya gani a yau, wasu idanu ne da suka faɗa suka zagwanye, suka ƙara haske tsufan da kwarjini da haibarsa ke ɓoyewa.
Sun tabbatar masa cewa yana cikin wani hali ne da ya fi ƙarfin na nauyin al'umma da ke kansa. Wani hali da wataƙila shi kaɗai ne zai iya fassara shi a duniya fiye da kowa. Kuma abin da ya sani shine mutuwar Umar za ta taɓa zuciyarsa, kamar yadda hakan zai iya lahani ga kowane uba. Amma tabbas ya sani, zancen rashin lafiyar Fulani da ya tsinta a yau shine gibi mafi girma da ya fi lahani a zuciyar tasa. Tun daga lokacin da ya fara wayan fahimtar al'amura a duniya, ya fahimci cewa mai martaba na matuƙar son Fulani fiye da yadda yake son tarin abubuwa a rayuwarsa. A baya baya taɓa ganin laifinta. Duk abin da ta yi masa fushinsa na iya wani lokaci ne kawai. Amma da zarar an ɗauki kwana 2, to da kansa zai koma ya lallashe ta ya bata haƙuri. Matsalar da aka samu guda ɗaya ce kawai. Fulanin bata alkinta wannan damar da ta samu a kansa ba. Ta yi watsi da ita har aka kai gaɓar da ya iya furta mata saki. Kuma daga wannan lokacin ne sai zuciyarsa ta ƙeƙashe a kanta. Ya daina damuwa da al'amuranta kamar da, balle har ya nuna mata damuwarsa. Amma an ce wai ƙauna wata aba ce da bata mutuwa balle ta shuɗe. Dan duk yadda abubuwa suka kai ga canzawa, ya sani wannan son da mai martaba ke wa Fulani yana nan. Wannan son da yake mata tun daga lokacin da ya yanke shawarar sanyo ta a cikin rayuwarsa, har zuwa sanda ta gama cike kowane gurbi ta zama uwar 'ya'yansa. Saboda haka tabbas ya sani, dole ne zuciyarsa za ta karye a lokacin da ya fuskanci wani abu mafi muni ga matar da ya raba zuciyarsa da ita. Bismillah. Muryar Saifuddin da ke gefen madaki ta janyo shi daga dogon tunanin da kwakwalwarsa ta faɗa. Ya juyo ya kalle shi, sannan gawar da ke gabasuwar da aka fito da ita daga cikin makara. A lokaci guda sai kalaman mai martaba suka haska a cikin kansa, sanda ya durƙusa a gabansa ɗazu bayan isowarsu garin. Hannunsa na hagu ya kamo cikin nasa, sannan a hankali cikin kakkausan murya ya ce, ka wakilce ni wajen saka Umar a kabarinsa Ibrahim. Ka wakilce ni, na danƙa maka wannan damar. A hankali ya sunkuya har ƙasa daidai kan gawar. Saifuddin da biyu daga cikin ƙannan mai martaba waɗanda suka kasance hakimai suka tallafi sauran jikin, yayin da shi kuma ya tallafi kansa a hankali da hannu guda har zuwa cikin ramin kabarin. Daga haka kwakwalwarsa bata ƙara tunanin komai ba, ya zame daga tunaninsa yayin da idanunsa suka tsaya cak akan farin likafanin. Yana kallonsa har hasken ya disashe, yayin da tukwane da tudun jar ƙasa suka shafe shi. A karo na farko tun bayan wani lokaci ya ji ƙwalla ta taru a dukkanin idanunsa. Zuciyarsa ta matse da wani irin ƙarfin imanin da ke ƙaruwa a ƙirjinsa. Tabbas duk wanda bai yarda da Ubangiji ba ya yi asara, asara mai girma ma kuwa. Don waye zai iya juya duniyar nan ya danƙa wa kowa sakamakonsa idan ba Ubangijin ba? A baya zuciyarsa bata taɓa hasashen wannan ranar ba balle har yayi tunanin faruwarta. A baya zuciyarsa bata taɓa hasashen wannan ranar ba. Hasali ma reshe ne ya juye da mujiya akan irin tunaninsa. A wani labari da zuciyarsa ta tsara, shi ne a cikin kabarin nan, yayin da Saifuddin da Umar ɗin ke sanya shi. A ƙasan zuciyoyinsu da hasashen tarin ribar dukiyar da ya ɗora musu akan jarin da mai martaba ya danƙa masa. Yayin da a can cikin gida kuma Fulani ke cike da murna fal tare da 'ya'yanta mata, tana ɗokin a share makoki dukiyarsu ta dawo sabuwa dal. Sai gashi komai ɗin ya juya, komai ya juye zuwa kishiyarsa. Baƙin ciki ya maye guraben da yake musu hasashen farin ciki. Ya zama kamar shi ɗin ne rayuwarsa ke ƙoƙarin gyaruwa a yanzu. Kuma Allah ya sani yana jin kamar bai san me zai yi ba, kamar bai san me ya kamata yi ba. Alhali ya sani ɗin. Cikin masarauta, ɓangaren Hajja, ƙarfe 12:30 na rana. Kusan awa guda kenan da zaman Jidda a katafaren falon da Madaki ya ce ta zauna ta jira fitowar wata Hajja. Dan kai tsaye bayan sun iso cikin masarautar wajen ya kawo ta da cewar duk sanda ya zo masarautar nan ne masaukinsa, kuma nan ne kaɗai gurin da yake zuwa bayan wajen mai martaba. Ya ce tana ɗaya daga cikin matan sarki mai rasuwa, ma'ana kishiya ce a gurin mahaifiyar mai martaba kenan. Kuma ta san ya dace ɗin ma a ce wajenta suka zo, amma zuciyarta ta kasa nutsuwa, don tun ajiya da ta tabbatar cewa tafiyarsu babu fashi, shikenan zuciyarta ta yi tsuntsuwa ta tafi wajen 'yan uwanta. Balle kuma a yanzu da take zaune a cikin masarautar, wani waje da ta bar shi ba tare da ta shirya ba balle har ta yi sallama da 'yan uwan nata. Don haka dole zaman katon falon ya dame ta, musamman da yake banda wasu mata biyu a can nesa babu kowa a cikinsa, sai wani kamshi irin na gidan masu kuɗi da ke zagaye hancinta. Tun sanda suka shigo tare da madakin aka ce ita Hajjan tana ganin likitan da ke mata gashin kafa. Don haka ya ce ta zauna ta jira, shi zai je wajen jana'iza. Don tun a hanya suka hango ƙofar fada jingin da mutane ana shirin gabatar da sallar. Shi kenan ya tafi ya barta, gashi kusan awa guda kenan har yanzu babu shi balle Hajjan. Ta gyara zamanta ta sake gyarawa. Fiye da kowa, Sadiya zuciyarta ta fi ɗaukin gani, don tana jin kamar ta shekara 10 ne bata ganta ba. Labari da bayanai babu irin wanda bata gama haɗawa da tsarawa a cikin kanta ba wanda za ta zayyano mata. Ga kayanta ma suna cikin mota ba a ko fito da su ba.
Dogayen rigunan ta biyu ta ɗauko wa Sadiyar guda ɗaya, sannan ta ɗauko wa Jamilar ɗaya, ta kuma haɗo mata da les ɗinta. Sannan har meat pie ta tashi da sassafe ta yi saboda Bauɗe da ke matuƙar sansa. A hankali ta dunƙule yatsunta cikin tafin hannunta sanda ta tuna abin da ya faru lokacin yin meat pie ɗin. Wajen ƙarfe 6 saura ne na safiya, dan tana idar da sallah asuba kicin kawai ta nufo, da niyyar ta yi meat pie ɗin, kuma dan aƙalla ta yi sallama da kicin ɗin idan har ba za ta dawo ba. Sai da ta gama haɗa komai na filling ɗin ta zo murza fulawa, sai kawai ta duba ko ina a kicin ɗin bata ga rolling pin ba. Haka ta yi ta binciken kaya, da kyar ta samo wata tsohuwar kwalbar lemu a store, don haka ta dawo ta goge kan island ɗin, ta barbaɗa fulawa ta fara murzawa da kwalba. Yana yi kamar ba zai yi ba, a haka dai ta samu ta ɗan tara da yawa kafin ta ji buɗewar kicin ɗin. Madaki ne ya shigo sanye da fararen kaya, saɓanin waɗanda ta basu da shi jiya. Dan tun bayan zuwan su Mubarak da ta tabbatar ya sha tea da ƙwan da ta soya masa. Bayan jollof ɗin taliya da sauce ɗin kifi da ta yi masa da rana sanda suka dawo. Shi kenan ta aje masa magungunansa akan dining ba tare da ta bari su Mubarak ɗin sun shigo sun same ta ba. Ta nufi ɗakinta ta shiga harkokinta. Ta haɗa 'yan kayanta a waje guda, tana ta faman lissafi a cikin kanta na yadda tafiyar za ta kasance da kuma abin da ya kamata ta yi. A haka har bacci ya ɗauke ta, kuma bata farka ba sai da aka fara kiraye-kirayen sallar asuba. A sannan ta tashi ta ga babu kayanta da ta haɗa a gefen gado. Kuma sanin wanda zai ɗauka ya sa ta ci gaba da harkokinta kawai, da tunanin idan ta gama abin da za ta yi sai ta haɗa komai gaba ɗaya a jakar da ya samo mata. Ta gefen idonta ta ga madakin da ya shigo kicin ɗin, saboda haka sai bata nuna wata alamar kula da shi ba. Har ya rufe ƙofar ya ƙaraso ciki, babu ƙarar takunsa ko kaɗan akan tiles ɗin. Shi yasa kuma bata lura da ya ƙaraso ba, sai tsayuwarsa ta ji a gefen teburin. Ta tsaya da murza fulawa gabanta ta jiyo ta kalle shi. Hannunsa mara lafiya yana sanye a cikin aljihun kayan da rigar bata kai gwiwa ba, yayin da ɗaya hannun ke ƙoƙarin jawo bowl ɗin da ta zuba naman meat pie ɗin a ciki. A lokaci guda wani abu da bata sani ba ya zarce maƙogaranta. Me yasa wai mutumin ne yake wani irin fresh ne da safe? Allah ya sani har yanzu a wasu lokutan, musamman irin yanzu, sai ta ji zuciyarta na kokwanton anya ko ya dace ko da na kwana ɗaya ne ta karɓi matsayin matarsa? Kamala da annurin fuskarsa kaɗai idan aka ɗora a sikeli, sannan aka kawo ta aka aje a ɗaya ɓangaren, sai sun rinjayi gaba ɗayanta kai tsaye. Kin tashi lafiya? Muryarsa ta fito a hankali bayan ya gama kallon naman da ke cikin bowl ɗin ya juyo gare ta. Sai ta yi saurin ɗauke kanta ga barin kallonsa, sannan maimakon ta amsa ita ma sai ta ce, "Ina kwana, ya jikin naka?" Ai tana da hankali sarai. Ta san gwada hankalinta yake ji idan har za ta amsa gaisuwar tasa. Tunda tun farko ta fahimci shi mai son a gaishe shi ne. Alhamdulillah, na ƙara warkewa. Me kike yi? Ya faɗa hakan duk a jere, cikin ɗan hasken safiyar da ya fara ratsowa cikin kicin ɗin. Dan duka duka a lokacin bai fi ƙarfe 6 da 'yan mintuna ba. Meat pie ne, ina son na kai wa su Baɗa ne. Ta faɗa hakan, sai kuma ta ga wautarta. Ai sai ya ce bata tambaye shi ba ta ɗebi kayan abincinsa za ta kai wa 'yan uwanta. Saboda haka ta yi saurin ƙarawa da kuma na san watakila za ka ci wani abu akan hanya kafin mu je. Me yasa kike yi da kwalba? Ya ƙara tambaya yana kallon hannunta wanda ya fito-fito da fulawar. Babu abin murzawa ne, na duba ko ina ban gani ba. Da kin faɗa jiya ai da mun tsaya an siyo. Ni ma sai da daddare na yi tunanin in yi. Ta ga sanda ya gyaɗa kansa a hankali, sannan ya matsa dab da ita, hakan ya sa ta juyo ta kalle shi kamar a ɗan tsorace. Da wuya ne yin meat pie ɗin? Ta ɗan yi gajeren tunani kafin ta girgiza kanta. Ba dai sosai ba. Bayan fa na idar da sallah ne na fara, gashi kuma har na yi rabi. Sai ya gyaɗa kansa sannan Adam's apple ɗinsa ya motsa, kafin hannunsa ya miƙa a hankali zuwa fuskarta. Gaban gashinta da ɗan kwalinta ya fara zamewa ya shiga karkaɗewa a hankali, tana jin saukar yatsunsa guda huɗu akan fatarta. Sauri kike yi kenan, shi yasa har kika ɓata fuskar ki biki sani ba. Jidda ta sake haɗiye wani abin da a yanzu ta san sunansa yawu a maƙogaranta. Wataƙila za ta fito ƙiri-ƙiri ta gaya masa cewar ba ta iya yin wani tunani mai kyau a duk sanda yake kusa da ita haka. Sai dai kalaman tambayar da take son yi masa tun shigowarsa sun fi jeruwa akan haka. Kaga kayana jiya a ɗaki? Ya ɗaga kansa har a lokacin bai daina taɓa gashinta ba. Yes, na haɗa su waje ɗaya da nawa. I might sai kin ɗiba da yawa ma, kwana 3 fa kawai zami. A wannan lokacin tabbas Jidda ta san cewa da ita ke ɗauke da ciwon zuciyarsa, to babu abin da zai hana zuciyarta bugawa a wajen. Dan kamar bom biyu ya haɗa mata a cikin jerin kalamai guda. Ya haɗa kayansa da nata waje ɗaya. Kwana 3 kawai za su yi. Kuma abubuwa biyu da ta kasa ganewa kenan har a yanzu bayan isowarsa da take zaune tana jiran fitowar Hajja. Dan tsabar kaɗuwa a lokacin bata samu damar masa tambayar ƙarin fashin baƙi ba. Tana jin sa yana ci gaba da zira yatsunsa tsakanin gashinta.
Har sanda wayarsa ta yi ƙara. Wani Sunusi ne mai kiran, yana shaida masa cewar gawan mamacin ta iso Najeriya, dan an ce masa a lokacin suna Abuja kuma za su sake hawa jirgin zuwa Kano ne, daga nan sai su ƙarasa Kiyara a mota kamar da yadda tafiyar take. A a a a a cancaɗi, maraba lale, maraba maraba. Murya wata dattijuwa da ke fitowa daga wata hanya a cikin falon ta sa Jidda ta ɗago da kanta da sauri daga tunanin da take. Tana son ganin wa ake yi wa tarbar. Sai dai ganin tsohuwar ta nufo inda take tare da wata kamar jakadiyarta a baya, ya sa kwakwalwarta ta hankaɗo tunaninta waje guda, ta fahimci cewa ita ce Hajjan da take jira tun ɗazu, kuma gaisuwar ta ce. Maraba maraba da matar madaki. Yau Allah ya nuna mu wannan rana dai na ganta. Aka ce wai tsawon kwana mai rana. Jidda ta zamo har ƙasan kujerar tun ma kafin ta iso ta shiga gaishe ta. Sai dai Hajjan na ƙarasowa ta ɗago hannayenta. Miƙe ‘'yan nan, in ban gaishe da ke ba ai ba kya gaida ni ba. Baya a yanzu ke ce da fadar? Hausawa suka ce wai amarya ita ce cikon gida, don haka yanzu ke ce tauraruwa ai. Mai Jidda ko? Ta ƙarasa tana tambayar sunan nata a lokacin da su duka biyun suka zauna akan kujera. Jakadiya kuma ta tsuguna daga ƙasan gefen kujera. Jidda ta ɗaga kanta alamun haka ne sannan ta gaishe Tande. An tashi lafiya? Ya ƙarin haƙuri kuma. Haƙuri sai ma'aiki ‘yan nan, mun gode wa Allah. Ina shi angon, an ce tare kuka shigo. A cikin kan Jidda ta kasa haska fuskar madaki da kalmar ango, musamman da Hajjan ke kiranta da amarya. Ya tafi wajen jana'izar tun ɗazu. A'a, cewar Hajjan tana neman wani tafkeken agogo a ɗaya bangon ɗakin. Ke, ki ce ashe lokaci ya tafi. Ai ban lura ba. Wallahi yau tashi ne da matsanancin ciwon ƙafan nan. Shi yasa ba shiri na sa aka kira min likita. Shaƙiyin yaron nan kuma ya zo ya min dai abin da ya saba, ni ban ji wani canji ba. A lokaci guda sai Jidda ta ji ta ɗan fara sakewa da ita. Da alama ita babu ruwanta da ɗagawar dukiya ko kuma sarautar su. Hira take mata kawai, sai dai kafin ta bata amsa waɗannan matan biyu suka ƙaraso suka zube akan ƙaton kafet ɗin da ke zuba a ɓangaren falon mai tsananin laushi. Barka da fitowa ranki ya daɗe, barkanmu da safiya Hajja, cewar ɗaya daga cikinsu. A'a, Ladi ce? Ai ban shaida ku ba. Mun tashi lafiya? Alhamdulillah ranki ya daɗe. Ai daga cikin gida muke, mun je mu yi ta'aziyya ne na ce to bari mu ƙara so mu miki gaisuwa ke ma tun yanzu. Ai kuwa kun yi dabara, don yanzu ana dawowa za ki ga falon nan ya ɗinke da mutane. Na gode sosai, Allah ya ba da lada, Allah ya sa a mizani kuma. Wannan ‘yar wajenki ce? Cewar Hajjan tana kallon ɗaya matar da bata kai Ladin a shekaru ba. Kuma daga wannan tambayar Jidda ta ayyana dama ba lallai ne a sake jiyowa kanta da wuri ba, don ta san irin wannan hirar sarai a wajen baɗo. Sai an ɗauko tarihi tun daga farkonsa an faɗi ita matar wace ce da kuma iyayenta. Ilai kuwa hakan ce ta faru. Ladi ta ce, au biki gane ta ba ne ranki ya daɗe? Hansatu ce fa ‘yar wajen Auwalu. Ai wajena ta dawo da zama yau shekara 7 kenan. Shi kenan sai aka tafi tarihin Hansatu da aure-aurenta, yadda take samun matsala da mazajenta tana fitowa. Hajjana ta gyaɗa kai tana tausayawa, yayin da Jidda ta shiga gyara zama tana ƙarewa falon kallo. A haka ne ta hango wani ƙaton hoto da aka kafe shi kusan bango guda a can ƙarshen falon, inda shi ma aka zagaye shi da wasu saitin kujeru. A hankali ta shiga nazarin tarin mutanen da ke tsaye a jikin hoton, tana kallon kowace fuska tana wucewa har zuwa kan madaki. Yana tsaye daga bayan wasu 'yan mata biyu sanye da shuɗayen kaya da kuma hular da ta dace da su. Da alama hoton ya ɗan jima, dan a yanzu ya ƙara ƙiba kaɗan, kuma sajensa ma ya fi haka yawa. Sannan yanzu akwai wani abu kamar yanka a ƙarshen girarsa ta hagu, wanda ya ƙara wa girar tasa kyau. Sai ta cije leɓenta na ƙasa a hankali ta jinjina kanta. Lallai da gaske ne, ko banza ta san ta riƙe muƙamin matarsa. In ba haka ba ta yaya za ta san wannan bambancin wanda ba lallai ido ya hango su ba. Bayan shi sai idonta ya zamo kan fuskar mai martaba, wanda ke tsakiya zaune akan karagarsa. Matansa uku da kuma ƙannansa mata na zaune a ƙasan kujerar daga kowane ɓangare. Bata ko bi ta kan fuskar Fulani ba, ta tsaye da fuskarta a kansa kawai. Zuciyarta na ƙara yarda da abin da ta sani a kansa, cewa shi ɗin mutum ne mai karamci, mai adalci da kuma kyakkyawar zuciya. In ba haka ba ko sanin cewa madaki ba ɗansa ba ne ba zai bari a sako shi cikin hoton nan na iya jinsin gidan sarautar ba. Amma zuciyarsa a wanke take. Ya karɓe shi a matsayin ɗansa, kuma baya taɓa bambanta shi da 'ya'yan nasa kamar yadda ta fahimta. Eh, a can ɓangaren mai martaba aka yi wa gawar wanka. Don haka bana ma jin ita Fulanin ta san an shigo da shi, tunda an ce tana killace. Ba a ma fa bari a je inda take. Maganar Ladin ta janyo da hankalin Jidda cewar an gama zancen Hafsatu. Don haka ta jiyo ta kalle ta da mamakin Fulani ce ba ta da lafiya?
Ita ta daɗe da cire al'amarinta a ranta, don a farko da ta yi dukkanin hasashenta a kanta kuma ta ji shiru, shikenan ta watsar da duk wani tunani kawai ta rungumi abin da lokaci ya bata. Amma wace irin rashin lafiya ce ta same ta? Wace irin rashin lafiya ce da har ɗanta zai mutu a ce za a tafi da shi a binne shi ba tare da ta gan shi ba? Na ga dai su ‘yan uwan nasa mata an kira su sun zo sun masa addu'a tun sanda za mu fito. To zuwa yanzu ina kyautata zaton ma an kai shi. Cewar Ladin dai, kuma daga haka Jidda bata ƙara fahimtar hirarsu ba. Tunaninta ya tafi can kan halin da masarautar ke ciki, musamman mai martaba. Yaya zai ji a ce ga mutuwar ɗa, ga kuma rashin lafiyar matarsa, uwar gidansa duk a lokaci guda? Duk yadda zuciyarta ta kai ga tsanar Fulani, sai ta ji wani tausayinta ya ratsa zuciyarta. Ta ji imani na ƙara ratsa ta, ta yadda cewa duniya ba matabbata ba ce, kuma babu wani abu da ke ɗorewa a cikinta, walau baƙin ciki ko farin ciki. Yanzu dududu tsakanin lokacin da aka yi bikin Aisha da yanzu watanni nawa kenan? Kuma a wannan lokacin komai daidai yake a rayuwar Fulani. Tana cikin arziki da isasshiyar lafiyar da har take hango wata nasara, tana binne asiri akan madakin da take son kasara tasa rayuwar. Amma sai gashi cikin abin da bai kai ko cikar shekara ba an yi juyin waina. Abubuwa sun canja, canji mafi muni a rayuwarta. Har ta rasa lafiyarta da tafi komai, ga kuma ciwon mutuwar ɗa. Kuma babu wani ƙoƙarinta da zai iya canza hakan. Don tabbas bayan gargaɗin Ubangiji ga bayansa, Allah kuma yakan nuna mana ishara akan wasu mutane don wasu su hankalta. Kuma Jidda ta tabbata Fulani ta sha ganin irin wannan ayar akan waɗansu, amma son zuciya da huɗubar shaiɗan suka rufe idanunta ga ganin hakan. Sai gashi a yau ita ma ta zama misali ga wasu masu hankali a gefe. Bayan fitar su Ladi, Hajja ta ba da umarnin cewa a kawo wa Jidda abinci, sannan ta shiga tambayar ta wasu abubuwa a kanta, musamman game da su Baɗo da aka ce mata a masarautar suke. Sai dai kafin hirar tasu ta yi wani nisa ko kuma abincin ya iso, sai wata jakadiya ta shigo da saƙon wai wasu su Amina sun zo suna so su mata ta'aziyya. Da haka aka ba su izinin shigowa, kuma sai hakan ya zama kamar buɗewar ƙofa ga tarin mutane waɗanda a lokacin ke ta dawowa daga makabarta. Maza suka riƙa shigowa bi da bi, daga wannan jerin sai waɗannan. Hajja tana ta amsar ta'aziyya yayin da Jidda ke ta faman gyara mayafinta. Sai da ta ga abin ba na ƙarewa ba ne sannan ta ɗan samu ta yi wa Hajjan magana. Bayan fitar wasu tawaga guda ta mata, ta ce mata tana so ta je ɓangaren su wajen ‘yan uwanta, don zuciyarta ta kasa daurewa. Gani take ma kamar ba a masarauta take ba, a wani waje take can daban. Tunda ita bata taɓa zuwa ɓangaren Hajjan ba ma sai yau. Kun yi zancen da shi ne? Ya ce yanzu za ki je? Hajjan ta tambaya. Jidda ta girgiza kanta. Ya dai san zan je, amma na ga bai dawo ba ne har yanzu, kuma gashi rana ta fara yi. Ta ba ta amsar kuma a cikin zuciyarta tana jin wani iri. Banda wani abu ma na aure, a ce wai yau har ita ce dan za ta je wajen Baɗo sai ta tambaya? Sai ta tambayi wasu mutane da suke baƙi a rayuwarta? To bari a ɗauki waya sai ki kira shi, kar ya zo ya tuhume ni na ɓatar masa da amarya. Duk yadda Jidda ta so daurewa sai da ta yi ɗan wani guntun murmushi jin haka. Sai dai har Hajjan za ta aika a ɗauko wayar, sallama wasu maza ta katse su, suka shigo wajen su bakwai. Da haka da jakadiya ta zo sai ta ce ta raka ta falon da wayar take, ta kira mata namban madaki. Da haka Jidda ta miƙe ta bi bayanta. Daga cikin wannan ƙaton falon hanyar wani faɗaɗɗen kwarido ne daga can ƙarshe, inda a cikin kwaridon akwai wasu ƙofofin ɗakuna masu kallon junansu. Sak da irin tsarin gine-ginen Turawa na farko, kuma an shimfiɗe ko ina da wani tattausan kafet kalar ja. Sai tashin ƙamshin fenti bangwayen suke. Falon da waya take a can ƙarshe yake, ɗan madaidaici mai kalar labulaye ruwan ƙasa, da irin kujerun na da masu tsarin C. A tsakiyar su tebur ne da kuma wata haɗaɗɗiyar waya mai ƙirar landline irin ta da. Sai ƙyalli take kamar ma sabuwa ce. Jakadiya ta tsuguna a gaban teburin ta danna wasu lambobi alamun tana neman lambar da za ta kira ni. Zuwa can sai ta juyo ta miƙa mata kan waya tana murmushi. Ta shiga, idan kin gama ajiyewa kawai zaki, sai ki same ta a can falon. Jidda ta gyaɗa kanta alamun ta fahimta, sannan ta karɓi kan waya ita ma ta tsuguna a gaban teburin. Jakadiyar ta miƙe ta fita. Sai kuma a sannan ne ta lura cewar ɗakin tsir yake, babu ƙarar komai. Wani irin shiru da ya haddasa ƙarfin ƙarar shigar kiran a kunnenta. Ta kalli jikin waya sai ta ga hadda wani ɗan sikirin mai kyau a ciki. Alamun dai ba ta da ba ce, an sabunta ta da zamani ita ma. Salamu alaikum. Muryar madaki tar ta ratsa ta cikin kunnen Jidda, da wani irin amo da na'urar speaker ta sake inganta ta, ta ƙara taushi da kuma zaƙi, ta ankarar da ita cewa bata taɓa jin muryar tasa a cikin waya ba. To ina ma ta ganta?
Sai ta sake damƙe hannun waya tana kallon adadin kiran da ke tafiya akan sikirin ɗin. Hajja, kafin ta ce wani abu ya sake faɗa ta cikin hayaniyar mutanen da take ji a bayansa. Ba ita ba ce, ni ce. Shiru na sakan 2 ya biyo baya. Kafin a hankali muryar tasa ta sake tambaya. Ya kike? Ya take? Yanzu fa suka rabu. Bayan tafiyar kusan awa 2.5 tare. Saboda haka maimakon ta amsa sai ita ma ta ce, ya hannun naka? Alhamdulillah. Wani abin kike so? Sai ta girgiza kanta kamar yana kallanta. A'a, dama ina so in je wajen su Baɗa ne, sai Hajja ta ce in tambaye ka tukunna. Wannan karan sai shirin nasa ya wuce na sakan 2. Za ki gane hanya ne daga nan? Ko ba za ta gane ba, ba za ta ce a'a ba. Balle ma da ta fara kurɗawa ta cikin lungu da soraye kamar yadda take yawonta a baya, tsab za ta iso inda ta sani. Ko in ce da Hajjan a samu wani ya raka ki. Kafin ta amsa ya sake faɗa. A'a, zan gane, na san hanyar. Ta yi saurin tararsa. Oke, to sai kin dawo kenan? Akwai kayana a mota. Wanne? Na cikin leda wanda na saka kayan meat pie. Sunusi zai kawo miki. Anything else? Ta sake girgiza kanta. Shi kenan, na gode. Allah ya ƙara haƙuri. Amin. Ya faɗa kuma bai kashe wayar ba. Sai ita ma ta ɗan tsaya tana sauraron hayaniyar gaisuwa da ke fitowa daga ciki, ba tare da ta san jiran me take ba. Ranka ya daɗe, Galadima ya ce ka zo ku gaisa da su Alhaji Tukur. Muryar wani a cikin wayar ta faɗa. Saboda haka sai kawai ta sauke hannunta ta mai da wayar inda take kamar yadda bai wannan ta faɗa mata, sannan ta miƙe. A can falon Hajja da ta koma a yanzu har da mata bayan maza, falon ya cika tab. Da haka bata samu fita da wuri ba. Sai da Hajjan ta gabatar da ita a gaban mutane tana faɗin matar madaki ce. Kuma abincin da ta ƙi zauna ta ci Hajjan ta sa aka haɗa mata su a flas kusan guda huɗu, sannan wata baiwa ta bi ta da shi. Da haka bata samu damar kuɗa ta cikin lunguna kamar yadda ta tsara ba. Baiwan na gaba da kwanuka, ita kuma tana binta a baya kamar dai matan madakin. In ba ikon Allah da aikin wata ƙaddarar ba, ko a mafarki Jidda bata taɓa hasko makamanciyar wannan rana a rayuwarta ba. Wata ƙaddara, haka mahaifiyarta ta ce. Lallai kuwa wata ƙaddara, don idan ba ƙaddara ba, ta ya ma za a yi madaki ya haɗu da Jidda? Abokan hira, daga dukkan alamu dai yanzu babu wani ƙalubale daga Fulani, balle kuma Salwa. Saura da me kuma? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.